Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wani matashi dan fari goyon kaka ya kifar da mahaifinsa da icen kokara, wai saboda ya hana shi ga da zai noman rani. Turƙashi. Wani hakimi a Jigawa na mamakin yadda a yankinsa aka rasa masu sana'ar saƙa, amma kuma talakawa ke ci gaba da kukan talauci.
Dan ran nan na gwada na zagaya, wallahi babu masa, ban gade masaka guda ɗaya ba.
Wani matashin tuzuru mai shekaru 47 ya buƙaci samari masu tashan balaga idan sun tashi za su yi aure su dinga lissafin rayuwar da shi oga talauci.
Wallahi nake gaya ma yanzu muka miki na iyaye na kasan allo.
Don kun biyo mu za mu ba ku labarin yadda wata gobara ta ƙone almajirai su 17. Akwai labarin garin sirrin ɓoye a fannin mu na halin mutum sabulun wankan tare da Jiya Suleimanu. Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da juna ta cikin wannan shiri na yau da gobe tare da ni Basiru Rabi'u Kudai. Kamar yadda aka saba a kullum shirin kan yi iya ƙoƙari wajen zakulo muku nau'ikan labarai kala-kala, musamman ma da waɗanda suka dace da wannan zamani, har da faɗaɗa bincike kan wani al'amari da ya shafi al'umma, baya ga kawo muhawara domin wasa ƙwaƙwalwa da kuma samun nishaɗi. Kafin dai mu ƙara nutsawa, za mu sake tuna al'umma, musamman ma da mabiya masabar wannan shiri, cewa ba a aikata alkhairi a lalace, haka zalika ba a aikata sharri a gama lafiya. Wannan, mai sauraro, ita ce sunnar rayuwar duniya ta gaskiya. Sautari wanda ya ɗauki dutse ya jefa cikin rijiya yakan kasa kunne sosai da sosai ya saurara don ya ji ƙarar faɗawarsa can cikin rijiyar, wadda hakan ke nuni da cewa wanda ya buɗe baki ya zage ka kasa kunne yake yi ya saurari raddin ka gare shi, wadda kuma su irin waɗannan mutane mantawa ake yi da su har su tabbatar da cewa rijiyar ba ta da makura. Ranar mutuwa da laya ba ta aiki, ƙaryar boka da matsafa duk ƙarewa take yi. Da fatan dai al'umma za a ci gaba da amfani da mai ganin dan gudun yin saƙa da mugun zare. Kuma a yau bari mu fara wannan shiri na yau da gobe da taɗin aure. Auren da yin sa ga bil'adama sunna ce mai ƙarfi, ko da yake bayan aure babban fatan da kowanne ma'auraci yake yi shine samun zuri'a ɗaya ba. To ita kuma samun zuri'a, wato 'ya'ya, mustahabi ne idan an yi aure a musulunci. Idan an samu 'ya'yan kuma tarbiyyar su farilla ce. Shi yasa mahankartar cikin mutane ke ganin cewa ba auren ba haihuwar, kai ba haihuwar ba tarbiyyar, domin ita ce ƙashin bayan komai a yau. Domin kuwa su kansu malaman tarbiyya sun sha faɗa mana cewa duk shakiyancin da haga ana yi a duniya na kashe mutane da ɗebe dukiyoyinsu, hasada da ƙiƙi juna, ba komai ne ummul aba'isinsu ba face rashin tarbiyya da kuma ba ta iya samuwa sai idan iyaye sun iya ɗaukar ɗawainiyar 'ya'yansu, cin su, shan su, tubatar da su da ilmantar da su muke nufi. Yasa fa ake ganin wasu 'ya'yan ke hallaka iyayensu. Mutumin kuma da ya kashe mahaifi nasa, me zai hana shi kashe mahaifin wani? Maganganu, mai sauraro, sun yawaita kan yadda ake ganin matasa sun balaga sosai da sosai amma kuma sun ƙi yin aure, har ta kai ga ana yi musu gori, wane ya ƙi yin aure ko kuma wance ta ƙi yin aure. Yanayin kenan da ta sanya matasan da ake musu irin wannan gori suka fara magantuwa.
Ni sunana Kawo Odabo, shekara ta 47. Kamar yadda kai mun tambaya, ni kan gaskiya ban yi aure ba. Dalilin da yasa kuma ban yi auren nan ba, yanayin da ake ciki na rayuwa na duba shi ne yasa ni ban yi aure ba. Ciki na ma yanzu riƙe aiki ne, ballantana a ce kuma na je na jajibo yar mutane, ko ba haka ba? Saboda haka shi ne yasa kake ganin muke zaune muke jira mu ga dai yadda Allah zai yi. Amma a yanayi ne yanzu dai kan to ni dai gaskiya ban sa ɗan bar aure ba. Ba ni da lokacin da zan yi aure, amma ban sa abin da Allah zai yi gobe ba. Amma yanda ake karɓar gahin nan, billahi la ilaha illa huwa, in kaga wahalar da ake sha a rayuwa yanzu, wallahi wahalar da ake sha ta ɓaci. Kai ni fa yanzu in ka ganni fa da yanda ka san ni yanzu in ka ganni sai ka kuka fa. Wallahi nake gaya ma yanzu muka miki na iyaye na ka san allo haka yake tsabar masifar da ake ciki ta rayuwar nan. To kuma ya haka ma ba ni da aure, ballantana in zo in yi aure. Eh, ma auren nan fa ina tunanin fa in ba wani iko na Allah ma kai ni gara ma ina in dai ba wani abu gara in koma haka ma in ba sa abu gaskiya.
Yawancin dai kama kuɗaɗe masu nauyi a hannun matasa shine kan ingiza yin auren da ba su shirya ba. Daga bisani kuma saboda ba dan Allah aka yi auren ba, sai ga an zo ana da na sani. Duk wani mai jin yanzu yana da misalai sun fi dubu wane ɗari. Akwai wani ban Allah da ya ce ya je maka ya fi sau 10, ‘ya'yansa 15 yanzu haka, da ya zo wannan fili na yau da gobe yana ba matasa shawara da idan za su yi aure su dinga yin amfani da mai ganin don gudun yin saƙa da mugun zare, domin akwai darussa cikin zamantakewar aure, wadda hakan ke nuni da cewa shi fa zaman aure da ake ji da ganin sa ya fi kayan ɗaki a rayuwa.
Darasin da nake so na farko shine ma shi yaro saurayi in zai yi aure Ya duba daidai da shi kuma ya neme ta bisa ka'ida, ya tsaya iya matsayinsa. Kar ya ɗau fantamawa ta ka zo ka haɗa fati, ka haɗa, ka nemi gidan waye can za a yi rawa, za a yi waye, a haɗa kayan ƙarya kirif, a duba gida gogegge da fenti da waye a sa, sai kuma tafiya ta yi tafiya kaga kuma baki ido ya rena fata. Ni ne wadda na aure ta tana da kwana 30 na tafi umara, na dawo kuma bayan kwana 40 na kuma yi ƙoƙarin cewar to za mu tafi aikin hajji da ita. To kaga ba na manta lokacin da in na je na sa abinci mai kyau a gabana zan ci he na yi hawaye, saboda na san yadda na baro gida a can. To lalle idan muka duba muka ce to mu ko za mu ɗau kanmu akan jin daɗi gaba ɗaya, to tafiyar za ta ba da matsala.
Mai sauraro, yau shekaru 2 kenan wannan ban Allah ke raba fatawar, duk da cewa idan Allah yanka maka kazar wahala babu mai taya ka sai ka fige, domin shi zaman aure da haƙuri ake yin sa ba da yawan dukiyar miji ko kyawun fuskar mace ba. Kusan da ya sanin kowa ne cewa guda cikin rukunonin zama da iyalanka lafiya, a'a sawa'un matarka ce ita kaɗai ko kuwa a'a ‘ya'yanka da ka haifa ne, shine a ce kana iya ciyar da su. Ciyar da su ɗin da a yau ya zamanto sai zababbe cikin magidanta, saboda yadda rayuwar take ci gaba da yi wa mutane ɗaurin kunzugun gaɗa. Bayan shi kunun talatu wato poverty kenan ya yi wa mutane ɗaurin damar minti, ga kuma uwa uba tsadar kayan masarufi. Kayan masarufin da amfani da shi a gidan ma'aurata ta zaman ne wai zaman kilaki a jahannama in dai bata tuba ba. Ga misali, akwai labari daga jihar Kano inda wata bazawara mai jego ta garzaya gaban babbar kotun shari'ar musulunci da ke 'Yan Kaba, inda ta gurfanar da tsohon mijinta tana neman hakkin ciyarwa. Tun da fara da matar mai suna Naja'atu Abdulkarim Jauro ta garzaya gaban babbar kotun shari'ar musulunci da ke Ƙofar Kudu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ibrahim Sarkiyola, tana neman taimakon shari'a na hakkin reno, amma sai shi tsohon mijin nata wato Ibrahim Dan Asabe Yusuf ya kore yarinyar mai suna Hauwa, ya ce ba shi ne mahaifinta ba. Kotu kuma ta bi doron shari'a ta tabbatar da cewa yarsa ce, kotun kuma ta ba shi damar ɗaukar ƙara, amma ana zargin har wata 8 bai yi hakan ba kuma bai karɓi yarinyar a matsayin ɗiyarsa ba. Hakan ya sa ta sake garzaya gaban babbar kotun shari'ar musuluncin da ke 'Yan Kaba ƙarƙashin jagorancin shi mai shari'a Usman Kuliya domin sake yin ƙara game da hakkin ɗawainiya da yarsa, wato cinta da shanta, suturarta da kuma abin da aka yanka aka raɗa mata suna. Amma duk da a zaman kotun na baya an yi zama sau uku, amma a wannan rana kotun ta umarci wani jami'in kotu mai suna Malam Usaini da ya sada wanda ake kara da sammaci, an kuma ɗage zaman zuwa ranar 6 ga watan 3 na wannan shekara da muke ciki, kamar yadda wakilinmu na kotu Aminu Audu Baka Noma ya rawaito mana daga can jihar Kano Dabo. Ko shakka babu halin da ake ciki na taɓarɓarewar al'amura ta yadda bukur ba daɗi Jos ɗin ma an kale ka haka taɗin yake balantana kuma Barkin Ladi. Akwai buƙatar mahankalta cikin mutane da ma waɗanda suke rayuwa irin ta ƙunar baƙin wake, mu haɗu mu kalli yadda muke a da da halin da muke ciki a yanzu, sai mu tambayi kawunan mu da kanmu makomar goben mu ta kowane irin fanni. Mai sauraro, duk wata matsala ko ƙalubale da za mu bujiro da shi da ke ci mana tuwa ƙwarya a yau a matsayin mu na bani Adama, mu ma tsaya muna muku wani dogon turanci muke ganin ba shi da maraba da raina muku ayo wai tambayar makauniya a ran madubi, domin ku ɗin kun faɗan da sanin tasha. A wannan gwadabe mai sauraro, idan kun lura halin da al'umma take ciki abin ban tsoro ne ga makomar gobenmu. Daɗin sana'o'in gado irin su jima, saƙa da makamantansu a ƙasashen Hausawa abu ne da ke neman zama tarihi a hannun matasa. Mu ɗauki misali da yankin ƙaramar hukumar Gwaram, domin idan ka san tarihin iyaye da kakanni mazauna wancan yanki, yanzu ka koma da idanunka cikin wata alƙarya za ka zubar musu da hawaye saboda yadda magadansu suka saki Audu suka kama Allah Audu ga waɗancan sana'o'i. Ko da yake mu 'yan Jigawa mun san cewa matasan yankin Gwaram suna taɓuka abin arziki a fagen noman rani da damuna, amma kuma kamar yadda muka lura duk da wancan ƙoƙari har yanzu bata sauya zani ba, shi yasa har yanzu muke ganin akwai buƙatar sake rahazal a kunnuwan matasan mu. Mai girma hakimin Gwaram Abubakar Tijjani Abubakar dan malam ɗin masarautar Dutse, yau shi muka gayyata muka yi taban alli da shi kan wannan ƙalubale na mutanen mu. Shi ma ashe abin ya saje da tunaninsa a matsayinsa na shugaban al'umma, har ma yake mamakin a ce a Gwaram ko a mafarki bai taba tunanin za a waye gari a ce an rasa masu sana'ar saka a faɗin wancan yanki nasa ba. Shi yasa yake wata magana da kenan ne da cewa shi bajin danshin ruwan rijiya sai guga ba lagwani ba, in ji masu azancin magana.
Gwaram kamar yadda can shekaru kamar 50, 60 baya da ake mata kirari Gwaram ta Kano ta Musa mai hayaƙin kuɗi. Allah ya ba mu rukuni-rukuni na jama'a kala-kala. In muka ɗau ɓangaren sana'o'i, muna da majema, unguwa ce guda wadda duk jimar fata suke yi, kuma har yau unguwa majema tana nan. Muna da karofi, unguwa ce guda ta rini, marina, kwami-kwami ne na karofi na rini. Muna da mabuga, har yanzu mabuga ake kiranta, nan kuma bugu ake. Muna da masaƙa, wajen da nan kuma saƙa ake ta gargajiya. Har yanzu wuraren da sana'ar wajen da ita ake wa wajen inkiya. To amma abin ɓacin rai da tasku shine yadda abin yake nema ya zama Allah wadai. Yanzu kusan duk Gwaram babu masaƙa. Da kuwa za ka samu mutane a unguwa ɗaya ma, misali akwai Dirimin Dishe, a nan sai ka samu mutane, ba unguwar saƙar ba wai nan ne hedkwatar saƙar ba, amma ka samu masaƙa sama da 30 a gindin a rukuni ɗaya suna saƙarsu suna hirarsu. Kuma lokacin luru, wundi da sauransu, duk abin da ka je za ka samu. Akwai waɗanda su sana'ar su kenan ma su zo Gwaram su sara ko kuma su ɗauka su rinƙa bi kasuwanni na zagiya.
Amma Allah taimaki mai girma hakimi, a irin wannan lokaci ɗin na yanzu haka, akwai burbushin irin masu waɗannan tarihi a Gwaram ɗin yanzu haka, ko dai sun yi layar zana?
To, yanzu wallahi kaga kamar mu ɗauka gishiri, kusan gidan Alhaji Ahmadu Basu Kurne na san yanzu har yanzu suna yi, kuma abin ya tafi wajen shekara 40 baya. Amma an ba shi ba wallahi ni ban san takamaimai, tunda yanzu ma sun daina gasawar, babu ma, babu ba kusan su yaran ma ba wanda ya san yadda ake gasawar. To amma yanzu abin tasku ina jin duk Gwaram gaba ɗaya, dan ran nan na gwada na zagaya, wallahi babu masa, ban ga dai masaka guda ɗaya ba. Da kuma na faɗa ma a gindin bishiya ɗaya sai ka samu mutum biyar, mutum 10 suna saƙar su suna hira. Wajen fagan, wajen aje, duk ana noma gyaɗa da gaske, don a gurin mutum ɗaya lokacin sai noma ma buhu 100 na gyaɗa. To irin wannan kuma ya ka samu mutane a gari ɗaya ma, wadda matsakaicin gari, sai ka samu cewa za a samu mutane sama da 30, 50 waɗanda za su iya noma ma sama da buhu 100. To amma yanzu yawanci saboda kusan yanayin noman ya ragu, kamar kuma albarkar ƙasar ma. Kuma ni gaskiya abin da zan ba da shawara, wallahi zan yi kira ga 'yan uwanmu manoma su ji tsoron Allah, dan duk yawanci rashin fidda zakka yake ja Allah yake janye albarkar ƙasarsa. Manoma cewa su kula da haƙƙin Allah. To amma matasanmu kowa wani NCE ma zai yi, wani sakandaren ma zai, amma sai ce shi ba zai yi aikin sana'a ba sai dai kawai aikin gwamnati. To dole ne kira ga waɗannan manyan ma'aikata ma suna bin sana'ar, ballantana kai da in ta ɗauro aikin ma bai shiga hannun ba.
Wannan kalamai na mai martaba hakimin Gwaram ɗan malam ɗin masarautar Dutse Abubakar Tijjani Abubakar sun saje sak da kalaman mai girma Galadiman Dutse Alhaji Basiru Muhammadu Sanusi da muka taɓa a wannan kafa bai wuce watanni 2 baya ba. Amma kuma wannan magana ta mai girma hakimin Gwaram, ku biyo mu bashin ci gabanta a gobe, domin akwai gaɓoɓi masu mahimmancin gaske da ya yi mana taza da tsifa a kansu. Ko da yake kafin mu bar Gwaram ɗin, bari mu tuna muku da tasiri da gwagwarmaya irin na 'yan mazan jiya, 'yan asalin Gwaram ɗin, domin nan da shekaru 50 da ke tafe ba wani abin mamaki ba ne idan an ci gaba da kewar irin su marigayi Sardaunan Dutse. Yanzu sai taɗin hakkin mallakar gida ko fili da wani masanin doka ke ba mu fatawar cewa mutane na bashi mamaki da suka kasa gane cewa any land is belong to government, ma'ana duk wani fili na gida ko gona da ke a faɗin duniya mallakin hukuma ne, ko da kuwa da kuɗin ka kasiya ko ma gada ka yi. A kowane irin mataki gwamnati na da ikon yin abin da ta ga dama da shi ɗin. Kan wannan takaddama ne ya ce bari ya rarrabe tsakanin aya da tsakuwa domin mutane su fahimci cewa hakkin gwamnati daban yake da na talakawanta.
Wai ko ka san wannan fili da ka siya, ka gina gida ko kake noma ko kake kasuwanci a kai, a zahirin gaskiya ba naka ba ne, mallakin gwamnatin jiha ne ƙarƙashin kulawan gwamna. Akwai wata doka da ake kiranta Land Use Act wanda aka kirkire ta tun 1978. Wannan doka ta mallakar wa duk wani filaye wata ƙasa dai da take ƙasar na ƙarƙashin kulawan gwamnoni na jihohi. Saboda haka a matsayinka na wanda ka sai fili, ka sani cewa ba naka ba ne, a kowane lokaci gwamnati za ta iya zuwa ta karɓa. Sai dai ka'idan karɓan wannan filin shine in za a yi amfani ne domin ciyar da al'umma gaba, wato public purposes. Ba za a karɓe daga wajenka kuma a je a sayar a wani ba, duk da dai a Najeriya muke ana irin wannan zalunci. So amma ku sani cewa Dole ya kasance kana da wani abu da ake kira C of O a duk wani fili da ka mallaka, wadda ake kiransa full name shine wato certificate of occupancy. Idan ka samu wannan certificate shine kake da hayan wannan wajen, kana zaune a matsayin haya ne na tsawon shekara 99. Da wannan shekaru 99 sun cika sun wuce, so sai ka sake zuwa kayi renewing. Saboda haka duk wani fili da ka siya kar ka tunanin naka ne na dindindin, a'a, na gwamnati ne ƙarƙashin kulawan gwamna. So duk filin da ka siya zaka samu abin da shi wancan wanda ya siyar maka ya rage na shekarun da yake, shine zaka ci gaba da riko akai har zuwa lokacin da zai ƙare.
Barista Bashir kenan ɗan jihar Kano. Mai sauraro, duk wanda ya buɗi baki ya maka Allah ya isa, to tamkar ya ɗauke fayil ɗin shari'arsa da kai ne ya maida ta gaban Allah. To amma ba wannan ba mai sauraro, sautari mutane suna ta addu'a Allah ya ɗaga darajar su ba kuma tare da kallon irin ƙalubalen da ka iya biyo bayan kowace irin ɗaukaka ba, domin kuwa ai ko yalo kake siyarwa akwai mutanen da kullum babban burinsu a ce ya za a yi ka faɗa masifa, baltana kuma a ce kai ne kansilan mazaɓar ku. Tab. Shi yasa a wata sadara cikin fatawar marubuta kan ɗaukaka da ƙalubalen da ke cikinta ke cewa a ce kai ne wani a rayuwa ba shine ƙalubalen ba, a'a, yadda zaka ci gaba da riƙe kan munka na zama wanan shine babban ƙalubalen ga duk wanda Allah ya ɗaukaka a cikin al'umma, domin kuwa dole ka ji ba ka ji ba, ka gani ba ka gani ba, abun ne ka tone ka dasa a tone ka sake dasawa, duka na daga cikin shiga shikan balagar ɗaukaka. Amma ka dinga faɗa da mutane bayan Allah ya fifita ka kansu, kaga kenan ba ku da maraba da su. Amma ma'abota ɗaukaka dole su kwanda sanin cewa su ma'abota a yi musu hasada ne. A nan kuma wakiliyar mu Bilkisu Umar Ja'i na gaya mana cewa gwamnatin jihar Kano ta tabbatar da cewa za ta yi aiki kafaɗa da kafa da ƙungiyoyin sa kai.
Kwamishinan Bibiyar Tabbatar da Nagartar Ayyuka na Jihar Kano, Comrade Nura Ma'aji Sumaila shi ne ya ba da wannan tabbacin yayin da yake karɓar baƙuncin shugaban ƙungiyar fararen hula na jihar Kano. Ya ce ƙofarsa a buɗe take na bawa ƙungiyoyi haɗin kai wajen gudanar da ayyukansu tare da ba su bayanan ayyukan gwamnatin. Ma'aji ya ci gaba da cewa yanzu haka ma'aikatar ta himmatu wajen bibiya da tabbatar da nagartar ayyukan da gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya bijiro da su a faɗin ƙananan hukumomin jihar 44. Yana mai nuna muhimmancin ƙungiyoyin fararen hula kasancewar shi ma daga nan ya fito.
Akwai rahoto game da gobara daga ƙauren Namuda ta can jihar Zamfara inda ta laƙume rayukan almajirai akalla su 17, in ji wakiliyar mu Bilkisu Idris.
An yi jana'izar almajirai 17 waɗanda suka rasu sanadiyyar wata gobara. Gobarar, wadda ta tashi a daren ranar Talata a wata makarantar allo da ke garin, ta cinye ilahirin gidan almajiran. Hakanan gobarar ta raunata mutane da dama waɗanda aka garzaya da su asibiti domin samun kulawa. Daga cikin mutanen da suka shaida yadda lamarin ya faru, Yahaya Mahi, ya ce gobarar ta fara ne daga wani gida da ke maƙwabtaka da makarantar almajiran kafin daga baya ta yaɗu zuwa inda suke.
To madalla, yanzu sai labarin garin sirrin ɓoye tare da Jiya Sulemanu a fannin mu na halin mutum sabulun wankansa. To kai da Jiyayi. Mai sauraro, duka duka a nan wannan shiri ya kammala. A madadin kafata na abokan aiki da ke nan Freedom Radio Dutse ƙarƙashin jagorancin shugaban wannan shiri Malam Al-Aminu Falaki, Basiru Rabi Kuɗe da na shirya kuma na gabatar ke addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya sa mu cika da imani, amin summa amin. Daga nan gidan Radio Freedom, muryar jama'a.